Tsohon gwamnan Babban Bankin Ƙasa na CBN Godwin Emefiele na fuskantar sabbin tuhume-tuhume guda huɗu daga hukumar EFCC. EFCC ta zargi Emefiele ne da buga kuɗi naira miliyan 684 ta hanyar wato kashe naira biliyan 18. EFCC ta sabbin tuhume-tuhume da ta shigar a gaban kotun tarayya ta jaddada cewar tsohon gwamnan na CBN ya saɓa wa doka tare da karkatar da dukiyar jama'a a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ta kuma zargi Emefiele da cire naira biliyan 124 daga asusun tara kuɗaɗen shiga na tarayya ba bisa ƙa'ida ba. Wato mai gabatar da ƙara daga tsagin EFCC Rotimi Oyedepo a cikin wata takarda da ya bayyana cewa za a gurfanar da tsohon gwamnan na CBN a gaban mai shari'a Hamza Ma'azu da babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja. Ana sa ran Emefiele ya ƙara kansa kan sabbin tuhume-tuhume guda huɗu da suka wato ya karya doka tare da cire kuɗi ba bisa ƙa'ida ba da kuma almundahana da karkatar da dukiyar al'umma. Tun a ranar 18 ga watan Nuwamba na shekarar da ta gabata ne EFCC ta gurfanar da Emefiele a gaban kotu bisa tuhume-tuhume shida da suka shafi almundahana, ta kuma zarge shi da rashin bin ƙa'idar ofishinsa ta hanyar amincewa da kwangilar siyan mota guda 43 da kuɗinsu ya kai naira biliyan 1.2 daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2020.